Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci da muke godiya ga Allah subhanahu wataala kan nasarori da ya ba mu a garin Kaduna, da garin Niger, da garin Nasarawa. Duka waɗannan garuruwa malamai sun tashi sun yi abin da ya kamata, kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara. Abin da ke gabanmu wanda babu wanda ya kai shi tsada a cikin rayuwarmu shine addinin Musulunci, kuma shine abin da muke ma campaign, kuma shine abin da ya shigar da mu siyasa, kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarmu akan abin da ya shafi wannan addini da abin da zai taimake shi da abin da zai kare shi. Mun samu jarabawa a garin Taraba wanda ita ma muna fatan ta zama wato nasara, saboda yunƙuri ne wanda ake wanda yake mai kyau. Muna fatan Allah ya ba mu dacewa a gaba. Muna kuma nasiha har wa yau ga 'yan uwanmu musulmi wanda wasu dalilai da suke da shi yasa suna da ra'ayi wanda ya saɓa ma wasu daga cikin malamai. Wannan ba laifi ba ne, amma abin da yake laifi shine fitowa ka zagi malami ko ka aibanta shi saboda ya faɗi ra'ayin shi ko ya yi wa'azi ko ya tashi a mimbari ya sanar. Wannan duk yana daga cikin haƙƙoƙinsa, yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya wajabta masa yayi idan ya fahimci abu ya isar. Kuma ba a sharɗanta ma malami cewa sai ya faɗi abin da kowa zai gamsu da shi ba. Wannan ma bai daga cikin abin da ya kamata malami ya sa a kan shi, wanda wasu daga ciki suna ganin kamar cewa yana daga cikin abubuwan da ya kamata malami ya kula shi ne kada ya abin da za a zage shi. Zagi ko aibanta malami ba shi ba ne babban abin tsoro, bai ma daga cikin abubuwan tsoro. Abin da malami ya kamata ya ji tsoro shine ya yi abu ba saboda Allah ba. Idan ya yi abu ba don Allah ba, ba don gaskiya ba, to wannan shine abin tsoro. Amma ƙa'ida ce, ku ji ta daga gare ni, duk malami mai tsoron zagi to malami ne mara amfani, malami ne wanda bai amfanar da mutane, shi yasa yake jin tsoron a zage shi. Amma matuƙar malami yana da amfani, kai ko da amfanin shi ya taƙaita ne akan wata ta yi faɗa da mijinta ko sulhu tsakanin ma'aurata, to babu shakka in yi wannan sulhun sai ya ɓata ma ɗaya rai, sai ya faranta ma ɗaya rai. Saboda haka ita harkan gaba ɗayanta an gina ta ne akan cewa wasu za su soka, wasu ba za su soka ba, kamar yadda yake akan abin da ya shafi annabawa, za a so mutum, wasu kuma za su ƙi su. Kuma wannan ba wani abun mamaki ba ne, domin akwai annabin da zai zo ranar tashin alƙiyama babu kowa tare da shi, dukkan mutanen shi ba su yi imani da shi ba. So wannan ba aibi ba ne, ba matsala ba ne. Ya kamata wanda zai zagi malami ya san wannan. Abu na biyu, kai da kake zagin malami ko kake aibanta shi, wataƙila ko ƙima ƙwaya ɗaya a unguwanku a rasuwa a ce maka ka zo ka ja kai jagoranci kai sallan gawa, baka taɓa yi ba, wataƙila ba za ka taɓa kasancewa a irin wannan yanayin ba, saboda baka da wannan darajan, baka da wannan ƙiman. Amma malamin zai yi sallan gawa, wani ma yayi wankan gawa, in an je makabarta yayi addu'a, shi ne ake sawa a gaba dukkan irin waɗannan abubuwan. Saboda haka ya kamata ka fahimci cewa kai mai zagin malami, malami fa baya jin tsoro. Mutuwa ce kuma gashi shine yake jagorantar mutane a abubuwan da suka shafi mutuwa. Saboda haka malami baya jin tsoro, kuma zagi ba wani abu ba ne wanda yake zai tsorata malami. Kuma duk abin da za ku iya cewa an ba su na kuɗi da sauransu, Allah shine mafi sani. Zai yiwu akwai malaman da za a ba kuɗi, akwai kuma waɗanda ma ba a san su ba. Wasu ma daga cikin malaman ba su haɗa ma garuruwa ɗaya da 'yan takaran ba, sun yi magana a kansu ba garinsu ɗaya ba da sauransu. Yawwa, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma ce mai kishi wanda ta damu da abin da ya shafi addini da talakawanta. Kuma waɗannan malaman wajibi ne sai sun yi magana akan siyasar nan, saboda duk inda aka je aka dawo masifin da damuwan a wurinsu yake ƙarewa. Duka duka ba a daɗe ba wani ɗan uwa malami muna magana da shi yake faɗa min cewa ya fito zai tafi huɗuba, ya kashe wayan shi ya ɓoye, baya son kowa ya haɗu da shi, sai da lokacin ba da sallan juma'a yayi ya kamo hanya ya fito daga gida, kawai sai ya ga wata tsohuwa a bakin ɗakin shi ko bakin gidansu tana jiran shi. Me ya faru? Tana zaune wai an ta ɗaga mata ƙafa a gidan da take haya sama da wata 6. Tsohuwan nan tana zaune a ɗaki ɗaya tana biyan naira 20,000 a wata, amma ana ta ɗaga mata ƙafa har tsawon wata 6 matan nan bata iya samun 20,000 da za ta biya kuɗin shekara ba.
Aka kore ta, aka fito da kayanta a ranar Juma'a, aka fito da ita daga wannan ɗaki, masu gida sun gaji. Ta rasa inda za ta je a rayuwanta, sai ta taho ƙofar wannan malamin ta zauna tana jira in ya fito Juma'a ta same shi. Yana fitowa ya ganta ta fashe da kuka, kuma duk mutanen unguwa sun san haka, da masu kuɗin da wanda ba su da kuɗin dukka. ₦20,000 a shekara ba ta da inda za ta je ta kai ƙara sai ƙofar malami. Shi kuma ikon Allah yake ban labari, a wannan ranar da wannan abin ya faru ko ₦2,000 ba shi da shi a duniya, ₦2,000 bai mallaka ba, amma ga matsala, matsalan da za a zubar da hawaye ai kuka a kanta, amma kuma babu wanda zai yi, kuma ba ta da inda za ta kai kuka sai wurin malami. Saboda haka malami ya wuce wasa a cikin al'umma. Duk wata damuwa, duk wata matsala zaka ga ana komawa zuwa ga malamai. Saboda haka a wannan gaba muna kira zuwa ga waɗannan 'yan takara su kasance masu tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su kyautata ma mutane. Mun kalli musulunci mun yi musu hidima, su kuma su kalli Allah, su kalli musulunci, su kyautata ma mutane, su ji tausayinsu, su zama masu imani. Idan kai wannan ka sai malami, in ba kai wannan ba wallahi wallahi baka sai malami ba. Saboda haka duk wanda da wanda ya cin da wanda aka ɓata ma rai, kowa ya haƙuri, amma ku sani cewa malaman nan sun shigo cikin wannan huɗan ba yadda suka iya, kuma dole ne su faɗa mutane gaskiya gwargwadon fahimtansu. Duk wanda yake so malami ya kasance tare da shi ko tare da fatin shi ko tare da tafiyarsa, to malaman nan buƙatunsu ba su da yawa a addinance. Idan kai mana abubuwa guda biyu ko idan kai ma malamai abubuwa guda biyu, to zaka samu abin da kake buƙata. Misali, in a jihar Kaduna ne, ka tsaida mana musulmai guda biyu, za mu yi maka hidima. Abu na biyu shine ka tsaida mutanen kirki wanda malami zai samu hujja na yin kira zuwa ga a zaɓe ka, saboda ka nuna cewa kai mutumin kirki ne, ko kuma fatin ku ya nuna cewa ya damu da al'umma, saboda haka ya ɗauko mutum mai mutunci, mai tarihin tausayi da taimako da ƙoƙarin damuwa da abin da ya damu al'umma. Wannan idan kai mana shi, kai ma malamai, kai ma ɗaliban ilimi, to ka gama. Insha Allahu a kowane fati kake a gaba, da izinin Allah malamai za su yi maka aiki. Amma wallahi idan ka ɗauko wanda ba musulmi ba, a inda muke da haƙƙi muke da adadi, ka ɗauko wani gamin gambiza ka haɗa, ka ce kuma dole a yi ka saboda kai musulmi ne, to wallahi ka karya sharaɗi na farko. Abu na biyu, idan dukkan musulmai ne, misali a jihar Kaduna wanda muke fata a gaba, ku tsaida mana musulmai guda biyu saboda adadinmu ya kai, yawanmu ya kai. In ka tsaida musulmi guda biyu a nan wurin ma malaman za su shigo su ga suwaye mutanen kirki, suwaye mutanen arziki, suwaye masu tarihi mai kyau, saboda ba za mu ci gaba da fuskantar damuwa da matsaloli da baƙin talauci da mabarata a cikin al'ummarmu ba, mu ci gaba kuma da biye ma san zuciyanka ko kuma kasancewanka ɗan uwan wane ko menene. Duk wanda yake so malamai su yi masa aiki, to ya kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu, da izinin Allah malamai za su taimake shi. Ka tsaida mana musulmai, kuma ka tsaida mutanen kirki, mutanen da babu shakku a kansu. Idan kai wannan zaka samu biyan buƙatar malami. In baka yi wannan ba, ka je kai ta tunanin kuɗi da zaka kashe, wallahi zaka kashe kai asara. Muna da misalai birjik a wannan siyasa ta gabata inda aka kashe kuɗi ba su yi amfani ba. Saboda haka muna kira zuwa ga 'yan uwa, kowa ya haƙuri, kowa da aka saba mai haƙuri. Yadda kake da haƙƙin ka ɗauki ra'ayi ka zaɓi mutum kai kamfen, haka malami yake da irin wannan haƙƙin. Saboda haka a babi na haƙƙi a duniyance baka fi shi ba, haka kuma a haƙƙi na addini Allah ya wajabta mai ya isar da abin da yake ganin ya fahimta, ba sai wannan fahimtar ta dace da kai ba ko bata dace da kai. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma muna godiya ga wanda duk suka wato fahimci kiraye-kiraye da muka kasance muna yi musu, kuma Allah subhanahu wataala ya ba su lada. Wanda suka yi kuskure a cikin wannan hudda da aka yi daga farkonta zuwa ƙarshe, Allah subhanahu wataala gaba ɗayan mu Allah ka yafe mana. Abinda muka zaɓa Allah ya sa ya zama mana shine mafi alkhairi. Waɗannan jagorori Allah ya sa musu tausayi da amana, Allah ya kauda musu kwaɗayin tara duniya da abin da ya shafi wato mugu-mugun buri wanda zai hana su su taimaka ma kansu, su taimaka ma al'umma, su mutu su bar duk abin da suka bari su koma zuwa ga Allah a wulaƙance, kuma su koma tare da haƙƙi a kansu wanda ba za su iya biya ba har ranar tashin alƙiyama.
Allah ka sa annuri da haske a cikin zukatansu, Allah ka ba su ikon yin adalci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.